I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis 25 ga watan Satumbar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wato wasu daga cikin wasanni da aka fafata ƙwarai da gaske a ranar Laraban da ta gabata, a duba da cewar an marza wasanni a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Port Vale, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita ma ta samu nasarar doke Huddersfield Town a wasanni da suka murza a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Sun sa aiki ya zo da sauƙi ƙwarai da gaske, sakamakon cewar ba su yi irin abin da manyan suka yi ba. Ka san karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Grimsby, a nan ne ƙwarai da gaske muka sha wuya. Sakamakon cewar an bar mu da aiki kallon ƙarin lokaci a wannan kara, a ƙarshe kuma an barka da ka zauna kai ta dogon jawabi dangane da wani wasa mara amfani. Billahi lazi. Amma kaga yanzu Arsenal sun saka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Port Vale a matakin da ya dace. Ba za mu tsaya mu buga hankali mu ɓata lokaci akan ƙaramin wasa ba. Karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Huddersfield Town wani ɗan shawagi kawai za mu yi a cikinsa domin ganin cewar mun duba abubuwa masu muhimmanci kawai mun ƙara gaba dangane da waɗannan wasanni guda biyu da waɗannan jerin ƙungiyoyi suka murza. Hankalin mu zai fi karkata kan gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Oviedo a wannan gasa. Da za mu dubi wannan kara mu ga menene abin da muke tsammani daga cikinsa, duba da cewa Barcelona za ta dawo fagen daga a gasar cin kofin La Liga bayan bikin Ballon d'Or. Hansi Flick ya ba da bayanai dangane da wannan kyauta na Ballon d'Or. Ya ba da bayani kan matashin ɗan wasan Lamine Yamal tare da ba da ba'asi dangane da raunin wannan matashin ɗan wasa lokacin da ake tsammanin cewa zai dawo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan gabar. Za mu dubi duka waɗannan bayanai a cikin sansanin Barcelona, musamman shirye-shiryen su na tunkarar wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Oviedo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool mu ji bayani kan raunin ɗan wasa Giovanni Leoni, matashin ɗan wasan ƙungiyar da suka cefaro daga fama, yayin da za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ma inda ba za mu bar ta a baya ba. Za mu ji shirye-shiryen ta na tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick ya ba da bayani dangane da wannan tawaga na ƙungiyar ta Real Madrid. Akwai bayani a sansanin Manchester United su ma ƙwarai da gaske. Saboda a cikin sansanin ƙungiyar bayani ne da ya shafi tsakiyar filin ƙungiyar. Kamar yadda ka sani, kasuwar da ta gabata na kasuwar musanyar 'yan wasa kenan United din ana bayanin cewar idan har aka zo kasuwar shekara ta 2026 ko watan Janairu ko wato kasuwar farkon kakan wasa kenan, United din za ta yi yunkuri domin ganin cewa ta inganta tsakiyar filinta. Akwai ƙarin bayani kan wannan zance na maganar inganta tsakiyar fili a birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Duk za mu dubi waɗannan bayanan Allah da ka kasance tare da ni sai mu tsunduma domin ganin cewa mun yi ɗauki daɗe waɗannan bayanai mun warware su mataki bayan mataki domin ganin cewar ka san inda aka kwana a duniyar ƙwallon ƙafa ko shakka babu. Amma kafin mu je ko ina, za mu mika saƙon jaje wa Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma fatan Allah ya fito da shi daga ƙalubalen da yake ciki a daidai wannan lokaci. Shine fatan mu ƙwarai da gaske a wannan mataki wa Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Muna addu'a ƙalubalen da yake fuskanta ba ma shi kaɗai ba, duk wanda yake cikin wani tashin hankali na rayuwa a wannan matakin muna addu'a Allah ya kawo masa sauƙi. Da shine fatan mu ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar, musamman shi Finisha da abin ya dame shi har yi magana. Ya muna addu'a Allah ya kawo sauƙi gaba ɗaya kowa da kowa, musamman Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda ya tabbatar min da cewa tabbas yana cikin wani jaraba a wannan mataki. To, kamar yadda muka yi bayani kwanakin baya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Taza ta kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar da suke fafata, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Afalla. Ka san akwai ɗaya daga cikin magoya bayan su wato ɗan Maika, wanda ƙwarai da gaske yana bibiyan wannan shafi kuma shine ke ba mu wannan bayanin gabas zai kudu da arewa. Ya tabbatar da cewa a ranar Alhamis ɗin nan ne za su fafata wannan wasa na kusa da na ƙarshe domin ganin cewa sun san makomarsu a wannan gasa. In ka ji yadda ya buga hankalinsa kan wannan karaku, ni na gane kamar ma gabansa ya faɗi ne, amma faɗuwan gaba asarar namiji. Yawa 'yan wasa ne kamata su jajirce domin ganin cewa sun kai ƙungiyar ga tudun mun tsira a wannan mataki.
Tunda yake suna da Jude Bellingham, ya ce suna da Mubarak Bellingham. To Mubarak Bellingham ko a wannan mataki, wannan shine lokaci mai muhimmanci da aka san ainihin Bellingham yana taka rawar gani. Kwarai kuwa, dan ka sani Bellingham ɗin farko kafin ya samu rauni a irin waɗannan wasanni da zai nuna maka ko shi wani kawai sai zara ƙwallo biyu ko zara ƙwallo shikenan. To wannan karawa tana kan waɗannan jerin 'yan wasa su tashi tsaya domin ba da guduma 100% wannan ƙungiya. Kwarai ku da gaske, yanzu lokaci ne na ƙarfin tunanin 'yan wasa, nagartansu ya nuna a cikin fili, inda suka zo har wannan matakin ku nagarta kam akwai ta. Sai dai kawai a jira a garwar da za su taka muhimmiya a wannan wasa da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Afalla, wato FC Tazan kenan na ɗan Maika Taza. Eh, ƙwarai ku da gaske. Wata rana za mu je Tazan nan mu kalli wasannin da suke buga. Kai, mu tsallake waɗannan bayanai a wannan mataki mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, karawan da suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Port Vale a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, inda suka samu nasara da ci 2-0 a wannan wasa. Kamar yadda muka yi tsammani, Arsenal ta mamaye wannan wasa. Kamar yadda muka yi tsammani, Arsenal ta zura ƙwallo a wannan wasa. Kamar yadda muka yi tsammani, Arsenal yanzu ta shiga zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin Carabao, inda ya tabbata cewa za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a wannan gasa a zagaye na gaba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san me, ƙungiyar ta Port Vale a farko ta zo kamar za ta taɓuka wani abin kirki na ga maka. Sun taso sun yi suna tafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Suna ƙoƙari na ganin sun samu wani abu a cikin wannan wasa kafin Arsenal ta samu daidaito, hankalin ta ya kwanta a cikin wannan wasa, su rufe ƙungiyar ta Port Vale da duka. Dama sun san rufe za su yi da duka. Shi yasa suka yi wannan hauragen mintin farkon irin bari mu gwada mu gani ko Allah zai taimake mu. Mu samu dai mu zura ko ɗaya ne zai mu da mu kwanta kafin su warware su ƙara shi kenan a doke mu fita daga gasar. Abin da suka kenan. Suka gama guje-guje da tsalle-tsallen suka baki ɗaya. Arsenal da ta riƙe ƙwallo kawai ta nutsar da ƙungiyar shi kenan, magana ya riga da ya ƙare. Kankace me sai ga ɗan wasa Ebere Eze na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ya zura ƙwallo ko shakka babu. Tun da dama ya fara wannan karawa yana buga wasan ta tsakiyar fili ne ba ta ɓangaren gefe ba. Tunda kaga ya fara da Gabriel Martinelli a can ɓangaren ai. Ya fara da Bukayo Saka a nan ɓangaren, gashi tsakiyar fili shine sanya Ethan Nwaneri da ɗan wasan wato Ebere Eze a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. To kaga dai rawar da suka taka dukansu. Eze har taɓa zari ya yi ƙwarai da gaske, wanda ya tallafa ƙungiyar ta Arsenal ta buɗe ɓangaren tsaron ba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Port Vale ɗin ko shakka babu. Ni wani an suna ta bayani abin da yasa Arsenal suka siyo shi kenan, nake ba a siyo shi don ya zura ƙwallo a ragar Port Vale ba. Kawai dai wannan ya samu wata garaɓasa ne ya ciyar banza. Yawa, amma ba a siyo shi don ya zura ƙwallo a irin waɗannan wasannin ba. Asali ma yanzu ko Arsenal za su ci wannan kofin mu ba zai ishe mu ba. In gama ga la'akari da irin matakin da suka taka yanzu a duniyar ƙwallo. Ko wannan karabawan kaɗai suka ci aka gama kakan wasa ta bana, wallahi ba su yi ƙoƙari. Ina ma rantse maka wallahi ba abin da suka yi. Ai ɗaya daga cikin Premier ko gasar zakaru shine za su ci. Mu tabbatar da cewa duk uzurin da aka yi musu a baya tabbas ya zo akan matakin da ya dace a cikin sassanin wannan ƙungiya. Eze kuma an san shi ne zira ƙwallo a wasannin kusa da na ƙarshe a gasar zakaru, wasan zagayen dab da na kusa da na ƙarshe kwata final, wasanni a gasar cin kofi kamar yadda ya je ƙarshen makon da ya gabata. Karawansu da City nan. Yau ya ba da tallafin zura ƙwallo a mintin ƙarshe na karawan da Arsenal take baya. Ya zama da cewa akwai ƙungiyar da take jan ragaman wasa akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Shine abin da muke son gani. Amma dama wannan taka ne. An taka ne kuma an haye ko shakka babu. Ka san me, na ga buga bayan Arsenal da yawa suna ta ƙorafi, suna ta kuza Mikel Arteta a shari'a dangane da amfani da Bukayo Saka dai a wannan wasa. Yau ana cewa bai kamata ya buga wasan ba. Ka san me, ni da na ga duk wannan bayanin ina zaune ni kaɗai a jikina ya bani na ce to abin ya kasu kashi biyu gaskiya. Yana iya kasancewa Arteta ya saka shi a wasan ne domin ganin cewa ya ba ɗan wasan wasu mintuna dan ya samu ya dawo kan matakin taka rawa kamar da ya saba a wasanni. Tunda ya jinya na wani ɗan tsawon lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal kafin ya dawo. Dama haka masu horaswa suke, suna buƙatar irin waɗannan wasanni domin ganin cewa an taimaka ɗan wasa ya koma matakin taka wasanni 100% ya samu ya koma kan matakin lafiya 100% a cikin sansanin ƙungiyarsa. Nace wataƙila abin da Arteta yake ƙoƙarin yi kenan da ɗan wasa Bukayo Saka. Ai ko ba a daɗe ba da ƙarƙare wannan wasa. Ba a daɗe ba da ƙarƙare wannan wasa sai ga mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Mikel Arteta ya tabbatar da cewa ɗan wasan yana buƙatar mintuna ne na taka wasa. Kuma shi da kansa ma ya buƙaci mai horaswan da ya bashi mintunan da zai murza leda a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal kamar da mai horaswan ya bayyana. Inda Arteta ya bayyana cewa Saka yana buƙatar daidaito ne ya samu kansa 100% domin ci gaba da taka rawa ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kamar da bayanai suka tabbatar. Amma akwai wani taku da wani masa kai gaskiya taku. Sai da aka cire shi duk da Arteta dama bayyana cewa sun lissafa a lissafin su shine so suke buga mintuna 60 kacal a wannan wasa. Bayan minti 60 ɗin nan ne ya cire shi ya sanyo dan wasa Max Dowman na ƙungiyar ta Arsenal ya shigo shi ma ya ba da iyakacin gudunmawar da zai ba ƙungiyar ta kuma samu nasara a wannan wasa. Ya ga maka Saka ya taka wannan wurin.
Sai dai Allah ya kiyaye kawai. Billahi lazi ga mutane suna mai da hankali wajen ba Saka wahala yanzu ba murza shi ake, ina ga maka. Wala kuma ya murza a wannan wurin sosai. Dan shi kansa sai dai dan huta kafin aka ci gaba da wasa. Billahi lazi ya sha wuya. A wallahi tallahi ya sha wuya na ga maka a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal a wannan kara. To muna iya cewa dai tawagar da Arteta ya zaɓa a wannan wasan ya tabbatar maka da cewa wannan gasa na cin kofin Carabao tana da muhimmanci a gare shi. Amma kuma kana iya cewa ya ba 'yan wasa ne wanda yake ganin ba za su samu ainihin cikakkun mintuna a gasar ajin Premier da gasar zakaru ba kamar yadda ake tsammani. Musamman ɓangaren tsaron bayan su Benjamin White, ka sani an ba shi dama ne. Myles Lewis-Skelly bai buga wasu wasanni ba a wannan kakar tun daga farko zuwa yanzu. Ga ɗan wasa Christian Mosquera, tun da William Saliba da an tauye mar haƙƙi ƙarshen mako, yanzu gashi an ba shi dama shi ma ɗan taka wasa a wannan kar. Martinelli da yake shigowa daga benci yana zura ƙwallon an fara da shi. Leandro Trossard dai duk da haka bai samu an fara wannan kara da shi ba. Amma alhajin Allah, Trossard yanzu ina ga maka in ana maganar 'yan wasa guda biyar da suke taka rawa a cikin sansanin Arsenal, dole ne sunan Leandro Trossard ya shigo a wani mataki. Idan ka lura, yana shigowa daga benci ya zura ƙwallo a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal a wannan wasan. A wannan kakar akwai wanda ya kai Trossard zura ƙwallo mako Arsenal? Hanya akwai shi kuwa da tallafin zura ƙwallon ka haɗa duka. Dan dama shi bayanai sun tabbatar da cewa tun zuwansa ƙungiyar Bukayo Saka ne kaɗai ya fi shi ba da guduma a cikin wasanni da Arsenal ta murza wannan ka tun zuwansa ƙungiyar ma gaba ɗaya. Tun zuwansa ƙungiyar Saka ne ya fi shi ba da gudumar ƙwallaye. To kaga wannan kakar ya shigo karawansu da Nottingham Forest, shi ya saro ƙwallo Martin Zubimendi ya dasa da ka. Ya shigo karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao, ya ba da tallafin zura ƙwallo ya kuma zura ƙwallo da kansa. Ga wannan wasa da ya shigo karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin da Port Vale, ya kuma ba da tallafi ya zura ƙwallo kai da kansa a cikin wannan wasa. Gane cewa shi ma ya fahimci a wannan kakan wasan sai ya dage 100% kafin ya curi a cikin sassanin wannan ƙungiya kuma ya riƙe wuta ko shakka babu. Da wani yake waye Arteta ya ɗauki ɗan wasa Bukayo Saka ya saka shi a wani kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Port Harcourt, nace inna lillahi. Wato Port Vale ɗin ne yanzu zama Port Harcourt kamar yadda mutane suke cewa Grimsby wai Greenpeace. Nace dai wulakanci ba zai taɓa ƙarewa ba, in dai har kana bibiyar ƙwallo za ka samu ababe wanda za su baka dariya ko shakka babu a cikin sansanin jerin ƙungiyoyi, musamman idan aka zo ga ɓangaren adawa ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne a daidai wannan lokaci ana iya cewa yanzu kan hankalinta ya karkata ne ga karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a ƙarshen wannan makon a ranar Asabar mai zuwa. Wannan wasan fa akwai ɗiban ƴan kallo a cikinsa, amma sai dai bari in gaya muku wani abu. Dan makon nan bidiyon ku ne ba zai zo ba wataƙila sai ranar Litinin gaskiya. Dan akwai wani ɗan ƙaramin balaguro da zan yi, wallahi tallahi na ga maka ya zama dole zan je wuri ɗaurin aure. Eh zan je, amma zan dawo Allah da zuwa ranar Lahadi. Insha Allahu Litinin kuma za a samu bidiyo ta yadda Allah. Amma dai a hasalin yanzu hankalin ta karkata ne kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a gasar cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila, kafin kuma su mai da hankali kan murzali da a gasar cin kofin zakaru a tsakiyar mako mai zuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin Arsenal a wannan gasa na cin kofin Carabao da ƙungiyar take yaƙin lashe shi, wanda kamar da na faɗa ko sun ci kofin ko ba su ba ni ɗaya wuriya. Gasar ajin Premier da gasar cin kofin zakaru shine gasa guda ɗaya tak a wannan shekara Arteta zai lashe domin ganin cewa ya gamsar da ni. Magana ce ta gaskiya. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City karawan da suka yi da Huddersfield Town. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta yi wankin babban bargo ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Huddersfield Town, inda su ma suka samu nasara da ci 2-0 a wannan wasa da suka fafata. Kaga Phil Foden yanda ya sake jikinsa ya taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal ko shakka babu, kuma ya tabbata cewa ƙungiyar ta City yanzu haka za ta tunkari Swansea City ne a zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Ba wani abu ba ne mai wahala, su ma wajen gida suka je suka mamaye abokan kara kawai suka zira ƙwallo cikin kwanciyar hankali. Wallahi na ga maka shi kansa fa da a karkare wasan ki tabbas wasa ne wanda ya kasance akwai ɗan sarƙaƙiya da ɗan tsoro-tsoro a cikin sa ko shakka babu. Amma ƙungiyar ta Manchester City ta taka rawa a matakin da yake tsammani a wannan wasan, inda ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar yanzu haka ta fara dawowa kan matakin da yake buƙata ta dawo, kamar yadda mai horo sun bayyana. Yake kuzarin su, karsashin su da kuma ƙwarin gwiwar su yana ƙoƙarin dawowa a cikin sassanin wannan ƙungiya la'akari da nasarorin da suke ci gaba da samu a wasanni. A sanya sun fafata wasanni huɗu kenan bayan hutun wasannin ƙasashe ba doke su ba, wanda abu ne mai kyau musamman ƙungiya da ta yi gwagwarmaya sosai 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 kafin wato hutun wasannin ƙasashe da aka tafi. In baka manta ba karawansu da Brighton wasan su na ƙarshe kafin wannan hutu, Brighton ta warware musu aiki 2-0 a filin wasan Amex. Amma kaga tun da aka dawo ba Ba su yi rashin nasara ba kuma suna lallaɓa. Hasali ma kunnen doki ɗaya suka a cikin wasanni guda huɗu. Sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, sun warware Napoli, sun yi kunnen doki da Arsenal, gashi yanzu sun doke Huddersfield Town a wannan kara da suka yi a gasar ta cin kofin Carabao kamar yadda bayanai suka tabbatar. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City dole ne ji daɗin wannan lamari. Ya bayyana matuƙar farin cikinsa dangane da rawar da ɗan wasa Phil Foden na ƙungiyar ta Manchester City ya taka a wannan karawa. Yace a dole gaskiya, kuma ba ma shi kaɗai ba, dole ne magoya bayan ƙungiyar ta Manchester City su ji daɗi ne kawai dangane da irin gudunmawar da Phil Foden yake ba su musamman a kwanakin baya bayan nan. Ka san bayan wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United akwai wasu bayanai da a wannan bayanan ya fi mai da hankali dangane da yanayin surutu da mutane suke a kansa, gwagwarmayar da ya yi a wannan shekarar, wato kakan wasan da ta gabata kenan, irin ƙalubalen da ya fuskanta, komawansa benci a cikin sassanin City, duk ya yi bayanai dangane da waɗannan lamarin duka. Ya kammala bayanansa gabaki ɗaya, amma bayyana cewa yana fatan a wannan kakan wasan zai inganta wannan lamari a cikin wasanni da zai ci gaba da murza City. Magana ta gaskiya shine in akwai wasan da ya nuna mana cewa ya fara taka wasa da kuzari da ƙwarin gwiwa, wannan karawa ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Huddersfield Town. Kana iya cewa hayaniyar banza Huddersfield Town ne, ai akan irin su Huddersfield Town ɗin ma kakan da ta gabata babu uwar da yake tsininawa. Wahala kawai yake sha, ya gwagwarmayar san an tashi ya fita daga cikin filin wasa ya tafi gidaje kwanta, shi kenan abin da yake na ga maka. Amma kaga yanzu akalla ko ba komai dai ya ɗan farfaɗo, ana tafiya da shi. Yawa irin waɗannan wasanni duk yana zura ƙwallo. Ga karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya rasa ƙwallo duka. In ka dubi tallafin da ya ba Erling Braut Haaland karawansu da Napoli ma dole ka jinjina masa. Ƙwarai kuwa, ka gane cewa yana ƙoƙari na ganin ya dawo kenan a cikin sassanin wannan ƙungiya. Tafiyan tana kyau. Eh, tafiyan tana kyau, lokaci yake buƙata shi ma domin ganin cewa ya sa ci gaba da samun kansa a cikin sansanin wannan ƙungiya, ya kuma ci gaba da samun kuzari domin taka wasanni ta hanyar da ya dace. Kana iya cewa tabbas akwai sauran dogon tafiya a gabansa kafin ya koma matakin ainihin Phil Foden da muka sani, wanda ya lashe gwarzon ɗan wasa a kakan wasa biyu ko uku ne da suka wuce a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma wannan mataki mai kyau ne. Ana iya cewa taku mai kyau yau a yayi taku mai kyau yayi a daidai wannan lokaci a yakinsa na ganin ya koma kan ganiyarsa na taka wasanni kamar da muka sani a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Manchester City ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Pep Guardiola. Kuma kana cewa ya fara ne a lokacin da ya dace ya fara, saboda yanzu an shiga shekarar gasar cin kofin duniya. Kowa yana nazarin yadda zai shiga tawagar ƙungiyar ƙasarsa ne domin dangana gasar cin kofin duniya. Na ganin bayanin gasar cin kofin duniya ne da jiki ya mutu nake Allah sarki Super Eagles ɗin. Ɗan wasan ba sun buga hankali ba. Kowa ya abin da zai iya ƙungiyarsa, tunda ba mu da tabbaci na cewar za mu samu tikitin dangana wannan gasa na cin kofin duniya na shekara ta 2026. Babu da shi. In ka dubi rukunin mu ana tafiya ne ma abubuwan suna ƙara rincaɓewa na ga maka. Amma duk ɗan ƙasashe manya-manya, ƙasar Ingila, ƙasar Sifaniya, ƙasar Portugal, Netherlands duka suna nazari ɗan wasan su yadda za a yi su kasance a tawagar ƙungiyarsu na tunkarar gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Allah kyauta lamarin mu, Super Eagles ba Allah kyauta. Eh, Allah shiga lamarin mu, Allah kuma ya kawo mana sauƙi, shine kawai abin da za mu ce. Amma dai a wannan matakin bisa ga dukkan alamu City ta ɗan samu ɗan takaitaccen sauƙin da take buƙata, Allah ya bata, la'akari da irin wasanni da suka murza ƙwarai da gaske a kwanakin baya bayan nan a gasanni daban-daban da suka fafata. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance City a sauran wasannin da suka rage musu kafin hutun wasannin ƙasashe na watan Satumba zuwa Oktoba kenan a daidai wannan gabar. A san me yanzu mu nausa gasar La Liga ba mu yi magana dangane da wani babban wasa. Karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Real Oviedo. Duk da shi ma taka haye ne gasar La Liga yanzu akwai wasu ƙungiyoyi ne bayan Real Madrid, Barcelona babu wasu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za ta kai ziyara wa Real Oviedo filin wasanta wannan karar da za su yi a gasar cin kofin La Liga da misalin ƙarfe 8:30 kamar da bayanai suka tabbatar dangane da wannan kara da yake shirin gudana a gasar ta cin kofin La Liga. Barcelona ta sani Real Madrid ta samu nasara. Ƙungiyar ta Real Madrid tana ci gaba da jan ragamar teburin gasar cin kofin La Liga yanzu haka bayan wasanni shida da ta samu nasarori a cikinsu. Yanzu dai tazaran maki 5 tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Barcelona dole ta ɗinke tazara. Yau ana gani kamar an fara yayi wuri yayi wuri, na ga maka daga nan ake fara lissafi. Ka samu nasara kawai malam. Ka ɗinke, kar ka bari a yi maka nisa ko na minti guda. Yanzu ne hanya aka ɗauke ta kuma yanzu aka fara tafiya tabbas, amma wani nisan fa idan an yi maka ba za ka iya kamo abokin wasa ba. Kuma tabbas irin wannan wasa da ya kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Oviedo a wasanni guda biyar da ta murza a gasar cin kofin La Liga ta yi rashin nasarori a huɗu daga ciki duka. Nace to in Barcelona ba su doke Real Oviedo ma wa za su doke? A to shine dai duk dama irin waɗannan ƙungiyoyin ne a gasar La Liga.
Shirme kawai, wasu ƙananan ƙungiyoyi da babu wani tasiri wasannin da suke buga, saboda ba a bar manyan ma sun kashe kuɗi sun sayi 'yan wasa da za su inganta tawaga ba gabaki ɗaya. Gasar ana tafiya tana ƙara lalacewa ne. Wallahi na gaya maka. To wannan wasan kawai Barcelona za ka iya cewa za ta samu nasara kai. Ba ma wani dogon nazari a cikin lissafin, sai dai kuma wani ikon Allah. Dan ka san ƙwallon tana da hatsari irin nata ita ma wani lokaci. Kwarai ku da gaske. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona, wasanni 66 yanzu haka ya horas a Barcelona, yana da nasarori 49. Yana buƙatar nasara ɗaya ne tak domin ganin cewa ya kai matakin nasarori 50 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Nake to ai babu wani wasa da ya dace da shi ma ya kai ga wannan matakin face wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Oviedo. Real Oviedo kan taka haye ne da wanda ku taka su ku haye kawai shikenan. Masu horaswa guda biyu ne kacal ba su buga irin waɗannan yawan wasannin ba kafin suka samu nasarori 50 a cikin sansanin Barcelona. Frank Rijkaard ne da shi da Luis Enrique su kaɗai ne masu horaswa guda biyu da ba su kai wasanni 66 ba suka samu nasarori guda 50 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To za mu jira muga tawagar Flick ko za su iya canza jan zaransa a wannan wasa. Amma magana ta gaskiya shine tun bayan hutun wasannin ƙasashe ainihin Barcelona mu da muka sani kafin hutun wasannin ƙasashe, ko in ce ainihin Barcelona ma da muka sani a kakan wasan da ta gabata, wacce ta lashe kofuna guda uku, ta kai matakin wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru, ita ce ta dawo. Shine kawai bayani, ita ce ta dawo ƙwarai da gaske bayan hutun wasannin ƙasashe na baya bayan nan, inda a kwanaki 7 da suka gabata ƙungiyar ta samu nasarori a wasanni uku gabaki ɗaya jere a gasanni daban-daban da ta fafata. Sun zura ƙwallaye 11, ƙwallo ɗaya tak aka zura wa Barcelona a raga. Ni ɓangaren da ya burge ni kenan, ƙwallo ɗaya tak aka zura wa Barcelona a raga. Sun dawo, ina ga maka, wallahi sun dawo. A to babu ɗan wasa Inigo Martinez, amma Eric Garcia yake kar a damu, yawwa kar a damu, dama wani abin sai an gwada akan san na ƙwarai. Yanzu haka Barcelona ta samu daidaiton da take buƙata ko shakka babu. Na ga maka shi kansa Flick jin daɗin sa kawai ke ta bayyana dangane da wannan tawaga gabas da yamma kudu da arewa. Tun da gashi a wannan karin ya ƙara jinjina tawagar 'yan wasansa, inda ya bayyana cewa bai taɓa tsammanin za su samu nasarar zura ƙwallo uku cikin sauƙi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe kamar da suka yi a wannan kara ba, sakamakon cewa yana ganin ƙungiyar ta Getafe ta ƙware wajen iya tare gidanta ta hanyar da ya dace. Yace ba kuwa za a jinjina ba, Rafinha ne. Rufa'i nawa ba, a Rufa'i shi kamata a jinjina. Rufa'in da nake gani yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da ya kamata a ce sun lashe kyautar Ballon d'Or, ko da bai cika tambari bai kamata ya karkare a mataki na biyar ba. A to bai kamata ba, amma kaga shi bai damu ba ma, ya shiru abin sa kawai yana ta murmushi. An ba da kyautan Usman Dembele, Lamine Yamal yayi na biyu, shi bai ci ko komai ba, ya sake kaɗe takalmansa ya ce mu je zuwa, shikenan hankalinsa a kwance. Amma na ga maka kayansu da Getafe ne shine buɗe Getafe cikin sauƙi kuma ya ba da tallafin zura ƙwallo a wannan kara. Ƙwallon da Olmo ne ba da tallafi ma shine buɗe ƙungiyar. Olmo dai kawai ya ƙare shi aikin da Rafinha ya fara ne. Ƙwarai ku da gaske. Amma dai wannan wasa na ga maka babu wani wasa da Barcelona take buƙata ta samu nasara saɓanin wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Oviedo. Biyar ya kamata su ci su ma. In ga maka gaskiya. A wasanninsu da suka fafata ba guda biyar ɗin sun yi rashin nasara a huɗu daga ciki. Maki uku kawai suke da shi, kuma a nan ma an zazzara musu ƙwallaye na ga maka. Wallahi na ga maka an zazzara wasu sun shekara 24 ba su buga gasar cin kofin La Liga ba, nace to sai ku zira musu 24 kuma kawai Barcelona. Shikenan an wuce wajen. Wallahi na ga maka wannan wasa ne kawai da zaka ce taka haye da Allah da Annabi. Hansi Flick ya gana da manema labarai ƙwarai da gaske sosai a shirin sa na tunkarar wannan wasa. Ya bayyana cewa shi bai damu da kowa ba face ƙungiyar sa. Ce abin da yake so shine ƙungiyar sa ta zauna akan matakin da ta faro wasanni bayan hutun wasannin ƙasashen nan, su riƙe wuta, su taka rawa, su sa ƙafansu akan totur 100% su kuma hukunta abokan kara, shine abin da yake so gani. Nace yauwa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Oviedo Allah ya ci kanku, shine kawai abin da tunda ya ce a hukunta ku ga ai shikenan, hukunci kawai za ku karɓa. Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya tsunduma bayanai dangane da kyautar Ballon d'Or da aka yi a cikin wato ƙasar Faransa, inda ya tabbata cewa Usman Dembele shine ya lashe wannan kyauta. Da aka tambaye mai horaswa Hansi Flick dangane da wannan lamari na wato Usman Dembele shin ya cancanci lashe kyautar Ballon d'Or ko kuwa, Flick ya bayyana cewa bayani da ya sani guda ɗaya shine duk abin da ya zama na cewar ƙuri'a za a jefa to tabbas abu ne wanda tabbas kamar da mai horo sun yi bayyana sai dai a jira kawai a ga abin da zai faru in dai maganar ƙuri'a ne. Yace wannan ni ne nake magana ni kan ko dai Flick ya ji abin da nace ne. A to abin jefa ƙuri'a sai dai a jira kawai a gani. Shi ma abin da ya faɗa ke nace duk wani abu da ya shafi abin jefa ƙuri'a sai dai kawai a jira gani. Shi da kansa ma mai horo sun ya bayyana cewa shi ba wani babban magoyi bayan irin waɗannan kyaututtukan ba ne ba ma gaba ɗaya. Abin da yake nake shi ba ma wani babban magoyi bayan su ba ne.
Dan haka zuwansa da ya ma kiransa aka yi shi yasa je, kuma ya samu damar da ya haɗu da fitattun manya-manyan 'yan wasa da masu horaswa wanda sun gana a wannan wurin a cewar mai horaswa. Nake ko ba komai ka sada zumunta kai ba. Dangane da Hansi Flick, dangane da ɗan wasa Lamine Yamal kai, mai horaswa Hansi Flick ya bayyana cewa tabbas ɗan wasa Lamine Yamal ba zai fuskanci ƙalubale dangane da rashin lashe wannan kyauta ba, amma sai da Flick ɗin ya tabbatar da cewa rashin lashe kyautar shine abin da zai kasance wato zai ƙara ɗan wasan wuta a cikin kansa domin ganin cewa ya yi yaƙin neman lashe wannan kyauta. Yace Hansi Flick ɗan wasa Lamine Yamal ya amince da wannan rashin nasara da ya lashe kyautar Ballon d'Or ɗin ta hanyar da ya dace, kuma ya bayyana cewa zai samu damar da zai lashe wannan kyauta ba sau ɗaya ba sau biyu ba a shekaru masu zuwa kamar yadda Hansi Flick ɗin ya bayyana. Nace shikenan, in dai har ya amince da abin haka ne kan magana ya riga da ya ƙare. Flick ya yi bayani dangane da raunin Lamine Yamal inda ya bayyana cewa yana sa ran cewa ɗan wasa Lamine Yamal zai dawo nan ba da jima ba, inda ya tabbatar da cewa matashin ɗan wasan ya atisaye kwanaki 2 kenan a jere kuma ya taka rawa a cikin sansanin atisayen ƙungiyar. Ya ce saura kiris matashin ɗan wasan ya dawo, don akwai rahotannin da suka ce ma karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a gasar La Liga wannan wasa ne zai kasance karawa da wannan ɗan wasa wato Lamine Yamal zai da a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Eh, ƙwarai ku da gaske. Flick ya tabbatar da cewa Alejandro Balde shi ma bai shirya ba, amma yana tunanin zai iya kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a gasar cin kofin La Liga a ranar Lahadi mai zuwa. Flick ya tabbatar da cewa ba su damu da a ko ina ne za su buga wasa ba, ba su damu a ko ina suka tsinci kansu ba. Abin da suka damu da shi kawai shine yadda za a yi su samu nasara kamar yadda mai horo sun yi bayyana, kuma su buga ƙwallo akan matakin da yake buƙata, su mamaye abokan kara, su wahalar da abokan kara, kuma ya zama da cewa sun samu suna da ƙarfi a dukkan wasannin da suke fafata kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Ka san fa a duk lokacin da Barcelona ta murza wasa a filin wasa na Montjuic nan, tana biyan daga euro 300,000 zuwa euro 900,000. Tana biyan wannan kuɗin. Kuma waɗanda ya kamata su sa musu su samu wannan takarda na koma filin wasa na Camp Nou su ake biyan wannan kuɗi. Eh, wa birnin Barcelona suke biyan kuɗi kuma duk su ne. Ƙwarai ko su ne. Nace to dama kuna danne musu irin waɗannan kuɗaɗen ai dole. A to shi ne dai kuna danne musu irin waɗannan kuɗaɗen dole ku sha wuya ai. Dole ku sha wuya, amma kuma ana maganar aiki ne a matakin da ya dace ai bai kamata su sha wuya ba. Saboda filin ya tunda har gasar La Liga da gasar cin kofin zakaru hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai duk sun riga sun sa to me za a jira? A koma fagen daga da Allah. Shine kawai abin mun gaji da zancen filin wasa ne gabaki ɗaya na ga maka shi yasa. Flick ya tabbatar da cewa dai tabbas dole ne ya mai da hankali kan raunin ɗan wasa wato Marc Bernal wanda ya da a kwanakin baya bayan nan, sakamakon ana ganin rauninsa yana da kamanceceniya da irin ƙalubalen da Gavi yake fuskanta a halin yanzu kan maganan wannan rauni na wuya. Abin da yake kenan. Yake to ai shikenan. Eh, tunda har ya gane mai da hankali kan sai mai da hankali ya tallafa ɗan wasan, tunda kaga yana kula da shi sosai. Ya ce kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle bai ga ya dace da ɗan wasan ba. Karawa da Getafe ma ya ce bai ga ya dace da ɗan wasan ya buga ko minti ɗaya cikin sa ba, shi yasa duk ya girka shi abinci yake ci gaba da kallon wasa kawai. Yana da lokacin sa wanda zai zo shi ma zai samu nasarar murzali da a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san haka da sanyin safiya Isa Muhammadu bai sami ya ce wai na ce a tausaya Gavi, ban ci a tausaya ɗan wasa mai Eder Militao da shi da su Thibaut Courtois lokacin da suka samu raunuka ba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Nace masa to ai bayani shine su manya ne, shi kuma yaro ne. Ya warke ma bai warke ba. Gashi su sun warke sun koma an ci gaba da tafiya da su, amma shi kuma ya warke ne amma bai warke ba. Gashi har yanzu ana gwagwarmaya da shi. Ba irin su gudu gaba ne da an ɗaɗɗaure jikinsu kamar goron na gaya mana. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Hansi Flick bai fa tsaya a bayaninsa a sansanin Barcelona ba a wannan karan, bai tsaya ba gaskiya. Saboda a daidai lokacin da aka tabbatar da cewa za a murzale da a wasan hamayya na El Clasico a ranar 26 ga watan Oktoba da misalin ƙarfe 4:15. Flick ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan karan tana taka rawa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Shi da kansa ya bayyana haka. Ya bayyana cewa amma kuma idan ka juya ka kalli kakan wasan da ta gabata za ka ga abin duk ɗaya ne. A cewar mai horaswan shi kaɗai wannan bayani. Ya ce amma kuma tabbas za a jira a ga yadda lamarin zai kasance tunda ya gane cewar a wannan shekarar Barcelona sai ta jajirce sosai domin ganin cewar in tana son lashe wannan gasa sai ta taka rawa, inda ya bayyana cewar lashe gasar cin kofin La Liga ba zai zama da sauƙi kamar yadda suka same shi da sauƙi a kakan da ta gabata ba a cewar wannan mai horaswa. Yace to ko ashe akwai bambanci da kakan wasan da ta gabata kenan. Akwai bambanci. Akwai bambanci ƙwarai da gaske. A to yanzu gasar ta sauya. Gasar ta sauya tunda mutane suka ɗaura niyya wajen ganin cewa tabbas sun lashe wasannin su duk da suke fafata, sun kwashi maki ta hanyar da ya dace.
Dole shi karan kansa Flick ya gane cewa lashe gasar ba zai zo sauƙi ba ko na minti guda. Waye ne a gasa La Liga yanzu banda Madrid da Barcelona man waye Atletico wahala suke sha, su kori wannan mai bakin kayan suke. Wallahi su kori wannan, kaga da kyar suka samu nasara ma fa a tsakiyar makon nan. Da kyar suka samu, sai da ɗan wasa Julian Alvarez ya zara ƙwallo uku kafin suka yi nasarar da ci gurbin. Sun bar mai bakin kaya a bakin layi yana ta wahalar da kansa. A wani tsiya da nake wa ɗan Arsenal yayi. Wai goyi bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ya bayani da ya fusata mai horaswa Diego Simeone nan. Da ya fusata shi cewa wai ya gaya masa shine a titan gasar cin kofin La Liga, shine abin ya fusata shi kawai fita a guje ke sai an daku. Har sai da aka bashi jan kati a ƙarshe, amma wasa ne ai. Hayaniya ce kawai da tsiya irin namu, ka san wasu bayanan aka binciko su ma sai ka ɗauka da gaske ne, amma tsiya ake wasu kawai saboda a ba su wahala ne kawai shikenan. A to bayani kenan, amma a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tabbas ta sauya ababe da dama. Shi yasa wannan mai horaswa shi ma yake bayanin cewa sun inganta abubuwa, kuma lashe wannan gasa ba zai zo da sauƙi ba a wannan shekarar kamar yadda suka same shi da sauƙi a shekarar da suka bata. Inda ka gani ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu ta maki da ta barar da maki ko guda ɗaya tukuna a wannan gasa na cin kofin La Liga. Tafiyan yana da tsayi, tafiyan yana da tsayi sosai, dan yanzu akwai wasanni kwantattu har guda 33 ko in ce 32 da suke jira mutum da an buga shida ne ai. To kaga akwai wasa 32 wanda yanzu haka suna nan suna dakon kowa da kowa a wannan gasa na cin kofin La Liga. Amma kuma Flick ya san da haka, shi yasa wannan bayani ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ka gane za a kai matakin da a wasannin shirme-shirme da za a ta buga a gasar La Liga, dan kungiyoyi yanzu a gasar cin kofin La Liga in dai ba Barcelona ba ne ko Real Madrid, billahi lazi shirme ne kawai shine zancen. To a waɗannan wasannin shirme-shirmen da za su yi ta buga, wanda ya tafka kuskure da yawa a cikin su shine zai asarar wannan gasa, wanda kuma ya kasance ya mai da hankali wajen samun nasarori a wasanninsa a ƙarshe shi zai tsira da wannan gasa na cin kofin La Liga na gaba. Bara mu jira mu ga lamarin da zai kasance, amma bana ganin a kusan nan akwai wata ƙungiya da za ta ba da matsala wa Barcelona da Real Madrid a wannan gasa in har suka taka wasa akan matakin 100% a kodayaushe a dukkan wasannin da suke fafatawa. Kafin karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante, mai horarsu da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid Xabi Alonso an bayyana cewa ya gana da ɗan wasa Vinicius Junior, inda ya bayyana masa cewa zai buga mintuna 90 a cikin wannan wasa kamar da bayanai suka tabbatar, kuma ya gaya masa tabbas ɗan wasa ne shi wanda mai horaswan ya yarda da shi 100%, kuma ya bayyana masa cewa shi ɗan wasa ne mai muhimmanci a cikin togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yace to ai shikenan, tunda ya nan nuna masa yadda ya gwada masa za a je da shi, ya gwada masa muhimmanci da komai da komai abubuwan da suka dace, ai kaga magana ya riga da ya kare, kuma ya masa alƙawari ya cika. Ya ce zai buga 90 a kara da Levante da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Levante, kuma ya buga 90 din. Kaga shikenan ya cika mar alƙawari, magana ya riga da ya kare. Ke sa wato bai da ƙwallo yake ɗaga bajin Madrid yana ina nan ba inda zan je, to ka san sanya hannu akan contract da aka ba, kar ka ce a ita ƙara ma kuɗi, ka sanya hannu kawai. Yawa gashi wasan sa kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na zuwa. Dan ka san Vinicius duk adawan da yake da shi da kowa a gasanni daban-daban a duniyar ƙwallo bai kai wanda suke buga da buga bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ba, ina ga maka billahi da. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ranar Asabar tabbas za mu yi dakon karawar Real Madrid da Atletico Madrid, wasan hamayya na birnin Madrid da zai gudana insha Allahu a ranar Asabar mai zuwa. Za mu jira mu gani shin Vini zai fara wannan wasa ko da ke yanzu tunda ya zura ƙwallo shikenan. Ana iya kuzarinsa ya dawo, ƙwarin gwiwarsa ya dawo. Alonso zai sake shi a filin wasa tun daga mintin farko, kuma ya sani wannan wasa ne da Madrid za ta buƙaci ƴan ƙwallon ta masu nagarta su dinga ɗauki ɗaiɗai wa tawagar ƴan wasan ƙungiyar ta Atletico, tunda dama ta gida za su zo su yi. Yasa aka ce su yi da ɗaki a tetan gasar cin kofin La Liga ne. A sai a ta tare gida kawai ba za a ci kofi ba kuma a ƙarshe. Kaga tare gidan ya zama aikin banza kenan ina gaba. Mu karkare ta a sansanin Manchester United da Liverpool a lokaci guda. Dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Kobbie Mainoo, bayanai sun tabbatar da cewa dan wasa ne wanda ya zaka ya bayyana ƙudurinsa na ganin ya ci gurbi a tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wasanni da suke tafi a wannan kakar. Mainoo an bayyana cewa yanzu haka ya shiga aiki tukuru domin ya gamsar da mai horaswa Ruben Amorim na cewa ya cancanci a bashi dama ya dinga fara wasanni a tsakiyar filin ƙungiyar ta Manchester United. Ya canja wanda yake girka masa abinci a yunƙurinsa na ganin ya inganta wasarsa. An bayyana cewar ya aiki da wani mai horaswa na musamman da ya samu a hutun wasannin ƙasashe da aka tafi na watan Satumba domin ya inganta kansa a wannan toga na Manchester United din ya da matakin takarwa. Eh, nace abu ne mai kyau. Dan ka san Casemiro shi ma ba mu ji irin waɗannan bayanan a kansa ba, amma a koda shi zan ba da misali da shi a cikin irin waɗannan lissafe-lissafen. Casemiro jan wuya ne, saboda abin da ya faru a cikin sansanin Manchester United da shi bayan zuwan Ruben Amorim, zaka ce shi kam kwanansa ya riga da ya ƙare, ƙarshen sa ya zo.
Haka za ka faɗa, saboda mu ma a lokacin abin da muka tunani kenan. Amma kafin ƙarshen kakan wasa Casemiro ya koma fara wasanni masu muhimmanci wa Manchester United. Kuma kaga har yanzu in har Amorim yana buƙatar ya ceto kansa daga wani ƙalubale a wani lungu, tabbas ɗan wasan da yake juya a kodayaushe ce zo ba shi guduma shine Carlos Casemiro a cikin togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kuma abin da ya faru kenan a cikin sassanin ƙungiyar. Saboda daga farko Amorim yana ganin ka wannan ba zai ji da shi ba, ya zama ƙato, ya yi girma, shekaru sun riga sun ja, ƙarshen ƙwallon ya riga zo, asali ma a wani mataki sa'an sa ne shi Casemiro ya ce ka wannan kawai jira mu. Amma Casemiro ya sake jiki, ya shiga ɗakin ɗaga nauyi, ya aiki tuƙuru, ya sauya lissafin rayuwarsa gabaki ɗaya, gashi yanzu yana fara wasanni. Mainoo ma abu kaɗan zai ba, abu kaɗan, saboda ya fi Casemiro lafiya yanzu, ya fi Casemiro ƙarancin shekaru, ya fi Casemiro ƙafafuwa, dan Casemiro ya tsufa. Ka sani Bruno Fernandes ba za ta iya ci shi ba, dan Bruno captain, kuma da irin ƙwallon da Bruno nan ya buga ran Asabar, in kana tunanin ma za a ajiye shi to ka ajiye wannan tunanin a gefe. Wallahi ka ajiye shi a gefe, Bruno ba zai taɓa ajiyewa ba a cikin sassanin Man U. Yasa yake burge shi, shi kawai in ya shiga fili aikin sa yake. Yasa tun da Sir Alex Ferguson ya jingine wato aikin horaswa, Bruno Fernandes ba a taɓa samun wani ɗan wasa da aka cefano ya zo Man U ya taka irin ruwan da yake taka ba yanzu haka wannan ƙungiya. Ƙwallo 100 bai sa a shekaru 5 ya ci ƙwallo 100 wa Manchester United, shekara 5 ƙwallo 100 a tsakiyar fili a hakan ma. Yanzu da ya koma can baya baya ma ya fi 'yan wasan gaban zira ƙwallaye, dan Mbeumo ba shi da ƙwallaye, amma Bruno yanzu haka ya zira ƙwallaye biyu a cikin sansanin Man U. To shi yasa ba zai aji ba. Mainoo idan ya dage zai kasance shine ɗan wasan da a koda shi zai dinga taka wasa tare da Bruno Fernandes a wannan toga na Manchester United. Haji bayanin mai horoson ya ce yana buƙatar inganta ababai daban-daban. To kaga yanzu ya shiga wannan matakin na ƙoƙarin inganta waɗannan ababen domin dawowa tawagar farko na Manchester United a wannan kakar, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Abin kuma dama yana tawagar ƙasar Ingila, rashin lokacin taka wasa shine abin da ya sa fita gaskiya yanzu. Yana iya koma kai tsaye. Eh, ƙwarai ku da gaske. Rahotanni suna ci gaba da alakanta Manchester United da cefano jerin 'yan wasa Carlos Baleba, Adam Wharton na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Crystal Palace da kuma Elliot Anderson, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Ni Elliot Anderson ina ma da na kalle shi gaskiya na ga ya burge ni. Eh, Carlos Baleba kuma kamar wannan zawarcin da Man U suka kawo masa ya ɗan shiga kansa, ya sauya masa tunani. Ya gagara ci gaba da taka rawa irin matakin da muka gan shi a kakan wasan da ta gabata. Yasa wani lokaci ba amfanin ma ka hana 'yan wasan nan saboda shi aka ce wai sai shekaran gaba sai ya jira, a'a, in yake zai tafi bar shi ya tafi kawai, in ya samu wata ƙungiya ta shigo neman sa ƙyale shi. In ya ci gaba da tafiya akan haka wallahi babu mai sayan sa fan miliyan 100 kasuwa mai zuwa. Allah hiri hansu. Hakan ma an taimaka musu ne. Allah hiri hansu. Ba da irin kuka kaga shirmen da yake magana ba, babu abin da yake ba. Wani lokaci ma wurin rabin lokaci zai ga mai horo ya cire shi. Ka gane cewa baya ƙoƙari kenan ko na minti guda gaba ɗaya. Bari mu jira mu ga sansanin manyan da abin zai kasance in ƙwarai ku da gaske, shin Adam Wharton ne ko ɗan wasa wato Carlos Baleba ko kuma Elliot Anderson, tunda an bayyana cewa Manyu ita ce kan gaba a cikin jerin ƙungiyoyin zaka wanda suke zawarcin lamba 6 a kasuwar musanyar 'yan wasa a shekara ta 2026. Suna buƙatar lamba 6 ruwa a jallo. Yasa rahotanni suke ganin tabbas Manyu ɗaya daga cikin waɗannan 'yan ƙwallon za ta kawo a kasuwar ta musanyar 'yan wasa mai zuwa. Kazalika mu karkare ta a birnin Liverpool, ya tabbata cewa ɗan wasa Giovanni Leoni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya hallaka gwiwarsa. Wannan ACL ɗin ne da ake faɗa, raunin da ake ta samun nan a kwanakin baya bayan na 'yan ƙwallo suna ta wahala, abin da Gavi ke ta fama da shi, raunin da Marc Bernal ya jinya, Thibaut Courtois, Eder Militao, ɗan wasa Jurrien Timber na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To shi ma abin da ya samu Giovanni Leoni kenan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ya hallaka gwiwarsa yanzu. Kuma bayanan sun tabbatar da cewa zai yi jinya na tsawon lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool, da duk da Liverpool ɗin ta ƙi ta ba da ainihin takamaiman lokacin da wannan ɗan wasa zai shafe yana jinya, kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma wannan ƙaramin yaro ne, shekararsa 18 ne gaba ɗaya, wallahi ƙaramin yaro ne, abin tausayi. Babu abin tausayi kamar yaro ya samu wannan raunin, musamman in 18, 15, 16 nan. Haka Juan Martinez na Real Madrid ba ya samu wannan mummunan raunin irinsa, kaga ya samu damar shiga tawagar farko, yanzu ya fita a tawagar farkon saboda dama shekarunsa ba su kai ba, kuma ya kai matakin da watakila zai yi tsalle ne ya je ga mataki na gaba ba tare da ya bi sahun matakan da suka dace ba. Amma yanzu ya koma ƙaramin tawaga saboda raunin ya ja masa, dole sai ya buƙaci wani lokaci wanda zai ƙara gina lafiyarsa kafin ya sake koma wannan matakin. Wallahi na ga maka ya samu wani Asensio damarsa ta same shi yana ta shirmansa wala. Amma wannan Juan Martinez din, alhajin Allah, dan wasan baya na zamani kenan, shine in suka samu haɗaka da Dean Huijsen akwai rikici a birnin Madrid. Amma yanzu tabbas an bar Arne Slot da aiki saboda ɗan wasa Wato Ibrahima Konate da Virgil van Dijk sai Joe Gomez su kaɗai ne 'yan wasan baya ta tsakiya da ke da su a cikin sansanin wannan ƙungiya. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A daidai wannan kamar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.